ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 98 a karatu da muke gabatarwa, littafin alhujjatu fi bayanin mahajjati fi sharhi tauhidi wa mazhabi ahli sunna, littafin al-imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, Allah ya mishi rahama. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan fahimtar kalmar Allah Maɗaukaki, fahimtar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za mu ci gaba ne a mujallar na farko shafi na 134, a ɗaya littafin kuma shafi na 170. Idan muka dubi Alƙur'ani, shi Alƙur'ani muna ji malamai suna cewa maganar Allah ce. Alƙur'anu kalamullah. Alƙur'ani maganar Allah ne. Idan aka ce maganar Allah, ana nufin kalmomin Allah ne suke cikin Alƙur'ani. Maganar Allah siffa ce daga cikin siffofinsa subhanahu wa ta'ala. Ta duk inda ka ɗauki Alƙur'ani yana dacewa da abin da malamai suka faɗa. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a. Alƙur'ani maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wato littafin da ya fi bayani game da matsala, game da fahimtar ma'anan kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, shine littafin al-imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Al-imam al-Bukhari, Allah ya mishi rahama. Al-imam al-Bukhari malamin hadisi, akwai littafin da ya rubuta, ana yawan ambaton wannan littafin, sunan shi Khalqu Af'alil Ibadi. Khalqu Af'alil Ibad. Wato babu malamin da ya magana game da fahimtar kalmar Allah kamar al-Imam Bukhari a wannan littafin ta mujallar na biyu shafi na 70. Kuma kaga al-Imam Bukhari da ɗaɗɗan malami ne, shekararsa 1187 rabuwansa da duniya a yau, Allah maɗaukake mishi rahama. Al-Imam Bukhari a wannan littafin Khalqu Af'alil Ibad shafi na 70 ya ce Alƙur'ani maganar Allah ne. Harakatuhum wa aswatuhum, motsi na mutum da sautin mutum, waktisabuhum wa kitabatuhum, Ƙoƙari da mutane suke su rubuta Alƙur'ani, ƙoƙari da mutane suke su karanta Alƙur'ani, sautin da yake fita daga bakunansu makhluqa, wannan halitta ne. Wato a duk lokacin da kake karanta Alƙur'ani, sautin da yake fita daga bakinka, wannan sautin halitta ne. Idan ka rubuta Alƙur'ani, wannan rubutun da kai halitta ne. Fa amma alqur'anul matluwu, amma alqur'anin da aka karanta, almubayyanu almusabbatu fil mushaf almasturi, alqur'anin da aka karanta, alqur'anin da aka rubuta, almaktubul mu'a fil qulubi, fa huwa kalamullahi laysa bi khalqin. Shi wannan maganar Allah ne, ba halitta ba ne. Amma sautinka halitta ne, rubutun da ka yi halitta ne, amma shi kansa karatun Alƙur'ani ba halitta ba ne. Wata matsala ce da ɗaɗɗiya da ta samar da fitina a tsakanin malamai zamanin farko, zamanin manyan malamai, zamanin su al'imam Ahmad bin Hanbal. Abin da ya sa ya faɗi haka, saboda in ka dubi Alƙur'ani, shi da kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya fassara mana. Misali, a Suratu Safati aya ta 96, Allah madaukake ya ce: "Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Wallahu khalaqakum wama ta'malun." Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. So kaga kenan idan ka yi rubutu, wannan rubutun halitta ne. Shi ya halicce ku kuma shi ya halicci abin da kuka aikata. Idan ka yi rubutu, rubutu nan halittar Allah ne. Idan ka yi magana, magana da kake halittar Allah ce. Domin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana: "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." So kaga kenan idan mutum ya rubuta Alqur'ani, wannan rubutun nashi halitta ne. Idan mutum ya yi magana, sautin da ke fita daga bakinsa halitta ne. To amma shi kansa Alqur'ani da ake karantawa ba halitta ba ne, maganar Allah ne. Me dalili? Saboda a Suratul Ankabuti Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayata 49 ya ce: "Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma." Shi Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu, suna cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Al'imam Abdullahi bin al'imam Ahmad, wato shi al'imam Ahmad bin Hanbal yana da yara, kuma Allah ya musu albarka, yaransa da yawa masana ne. Daga cikinsu akwai Abdullah bin al'imam Ahmad. Yana da littafi, yana cikin malaman da suka rubuta littafai Kitabu Sunna, yana da Kitabu Sunna, yana da littafi da ake kira Kitabu Sunna, wani guda ɗaya yakan zo sau da akasari za ka samu mujalladi ɗaya ne, shafi na 156. Haka nan al'imamu Lalaka'i a littafinsa Sharhu Usul Itikadi Ahli Sunna, mujallar na biyu, shafi na 255, sun kawo, idan ka dubi littafan, sun kawo bayanin Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak ya yi karatu wajen ragowar tabi'ai. Abdullahi bin Mubarak, saboda haka wannan yana cikin manyan masana, ya yi karatu wajen ragowar manyan tabi'ai, ragowar tabi'ai waɗanda sun ga sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Mubarak ya ce: "Alwaraku, warkar da ka ɗauka ka rubuta Alƙur'ani a kai, wal midadu, tawadar da ka yi amfani da ita kake rubuta Alƙur'ani, makhluqun, halitta ne, babu shakka. Ai tawadar halitta ce, alƙalaminka halitta ne, warkar da ka ɗauka kake rubutu a kai halitta ce. Fa amma alƙur'an, amma shi kansa Alƙur'anin, falaisa bi khaliqin wala makhluqin, ba halitta ba, mai halitta ba ne kuma ba halittarsa aka yi ba. Walakinahu kalamullahi azza wa jalla, sai dai maganar Allah ce." Al-Imam Zahabi, Allah ya mishi rahama, shekararsa 695 da mutuwa a yau.
Akwai littafin da yake da shi, shi ma littafi ne mai kima, domin manyan malamai kusan kowa yakan rubuta littafin aƙida kafin ya mutu. Da ka samu sun rubuta littafin aƙida. Shi yasa al-Imam Bukhari, kaga dai ga Sahihul Bukhari, ga littafin Al-Adab al-Mufrad, ga Tarihul Kabir da As-Saghir, amma duk da haka sai da ya rubuta Khalqu Af'alil Ibad, littafin aƙida ne. So haka da ka samu da yawa, ba duka ba, amma da yawa malaman sunna sukan rubuta littafin aƙida. Shi ma al-Imam Zahabi yana da littafi al-Kitabul Uluwi lil Ali al-Ghaffar, shi ma ƙarami ne guda ɗaya. A littafin mas'ala ta 510 ya ce falƙur'anul matluwu, shi alƙur'ani da ake karatunsa, ma'a qat'in nazari an a'malina, ka ɗauke tunanin aikin da kai kake yi, kalamullahi, maganar Allah ne. Karatu da kake yi, ka ɗauke tunani game da aikinka game da karatun, shi kansa alƙur'anin maganar Allah ne, laisa bi makhluqin, ba halitta ba ne. Wa hadha inna ma yahsiluhu adh-dhihnu wa amma fil kharij. Amma idan wani ya kalle ka kana karatu, abin da tunani zai zo shine la ya ta'addabi wujudul qur'an illa min talin. Ya za a yi a samu alqur'ani ba a samu mai karatu ba? Aw fi mushafin, ko a same shi a rubuce a cikin littafi. Saboda haka a nan a duniya, a nan maganar Allah tana fita, wato maganar Allah tana tabbata ta karatun da kake. Saboda haka a ranar tashin kiyama akwai hadisin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa Allah zai karanta alqur'ani a gaban mutane. Allah zai karanta alqur'ani a gaban mutane. Ko da yake hadisin yana da rauni. Shine manzon Allah ya ce ka annan nasa lam yasma'ul qur'ana. Duk duniya mutanen da ke zaune suke tsaye a filin hisabi, mutanen da ke wurin, idan Allah ya karanta alqur'ani, yanda ka san baka taba jin karatun alqur'ani ba, saboda mai abin yake abinsa. Idza sami'uhu yawmal qiyamati min ar-rahmani, a ranar kiyama, a lokacin da mutane za su ji ƙur'ani daga wajen Allah shi kansa, saboda maganarsa ce, siffarsa ce. Don haka yasa a nan abin da malaman sunna suke tabbatar mana shine shi alƙur'ani maganar Allah ce, la shakka, amma yana tsakanin mai karatu. Saboda haka shi mai karatun abin da yake karantawa la shakka maganar Allah ne, amma idan ka koma ga bayanin shi kansa mai karatun, da aka taras da sautinsa halitta ne, ba karatun ba, sautinsa halitta ne. Idan littafi ne, rubutun da aka yi kai halitta ne, wanda shine malaman farko abin da suke tabbatar da shi. Hakanan Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafin 98 da kuma shafi na 576, ya ce idan qara'na alquran, idan mun karanta alqur'ani, fa inna ma naqra'uhu bi aswatina, ai da sautin mu muke karatun. To sautin namu da muke karatun alqur'anin almakhluqa, sautin halitta ne, allati la tumathilu sautar rabbi. Ba zai yiwu kana karanta alqur'ani sai ka ce murya na ta Allah ce, wannan kafirci ne. Muryarka muryarka ce, ba ta Allah ba ce. Saboda ka sautin da ke fita daga bakinka ba sautin Allah ba ne. Falƙur'anu alladhi naqra'uhu, amma karatun da muke yi, huwa kalamullahi, maganan Allah ne, sai dai sautin ba na Allah ba ne. Ya akai? Na'am, muballigan anhu, mu da muke karanta alƙur'ani muna isarwa ne, muna isar da maganar Allah, la masmu'an minhu, ba wai mu da kanmu muka ji maganar daga Allah ba, ba mu da kanmu ba ne. Wa inna ma naqra'uhu, muna karatun alqur'ani bi harakatina wa aswatina, ta motsi da bakinmu yake yi, ta sauti da ke fitowa, wanda motsin da bakinmu yake halitta ne, sautin da ke fitowa halitta ne. Alkalamu kalamul bari, Maganar dai maganar Allah ce, amma fa as-sautu sautul qari, muryar fa muryar mai karatu ne, ba ta Allah bace. Kama dalla ala zalika alkitabu was sunna ma al-aql. Wannan shine abin da hujjojin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah suka tabbatar mana, kuma shi ya dace da hankali. Wa idza kana kadhalika, ya ce to idan ka fahimci wannan, fal midadu alladhi yuktabu bihi shaklu, tawaddad da aka rubuta wasali, wan naqtu da dugo, tawaddad da aka rubuta wasali, aka rubuta harufan Alqur'ani, aka yi wasali, aka yi dugo, kal midad alladhi yuktabu bihi al-huruf wal midad kulluhu, ay tawadar gaba ɗayansa makhluqun halitta ne, laysa minhu shay'un ghairu makhluqin. Da tawadar da alƙalamin da warkan, babu wani abin da zaka ce ba halitta ba ne, halittu ne. Wato wannan bayanai ne da malaman sunna suke saboda ka fahimci bambanci. Idan an ce maganar Allah, ka fahimci me ake nufi. Saboda haka da tawadarka da sautinka, waɗannan duk halittun Allah ne. Laysa minhu shay'un ghairu makhluq. Was-sautu alladhi yaqra'u bihi an-nasu al-qur'ana, sautin da mutane suke karanta Alqur'ani da shi, huwa sautul ibadi, muryar bayin Allah ne, ba muryar Allah ba ce. Lakin al-kalamu kalamullah, amma fa magana ta Allah ce. Sauti ba na Allah ba ne, motsin bakinka ba na Allah ba ne, halitta ne, amma maganar fa maganar Allah ne. Me yasa aka ce idan kana karantawa maganar Allah ne? Saboda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani a Suratul Tauba aya ta 6, ya ce ma annabi, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan aka samu wani daga cikin kafirai ya nemi tsaronka saboda ya zo kusa da kai, fa'ajirhu, ka bashi tsaro, hatta yasma'a kalam Allah, ka ba ma kafiri tsaro har sai ya ji maganar Allah. Ashe maganar da take fita daga bakin manzon Allah ta waye? Maganar Allah ce, amma sautin fa ba na Allah ba ne. Ya kamata mu gane, Allah ya ce ka ba shi tsaro har ya ji maganar Allah. Saboda haka ashe idan mutum yana karanta Alƙur'ani, karatunsa ɗin nan maganar Allah ne, amma karka ce sautinsa sautin Allah ne. Wannan kuskure ne, halitta ne. Motsin bakinsa halitta ne, wannan maganar ta Allah ce. Wani sauti yana ƙara ma Alƙur'ani kyau, kyakkyawan sauti yana ƙara ma Alƙur'ani kyau. Kaga annabi cikin wannan magana sai ya tabbatar mana abubuwa guda biyu: akwai maganar Allah, sannan akwai sautin mai karatu. Ashe sautin mai karatu ba maganar Allah ba ne, wannan halitta ce, ba sautin Allah ba ne. Amma maganar da take fita ta sautin nashi idan ya karanta Alƙur'anin daidai, maganar Allah ne. Shine sai manzon Allah ya ce ku kyautata ma karatun, saboda idan muryar ku ta yi kyau tana ƙara ma karatun wato kyau, tana ƙara wa maganar Allah kyau. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1468, da Sahihu Nasa'i, hadisi na 1014, da Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1111. To a nan mun samu ayar Alqur'ani, mun samu hadisin manzon Allah. Idan mutum yana karanta Alqur'ani, maganar Allah ne, maganar Allah ce take tabbata, amma sautin ba na Allah ba ne. Wajibi ne mu bambanta. Shine sai ya ci gaba da cewa falkalamu kalamul bari, maganar da take fita daga bakin mai karatu maganar Allah ce. Wasautu sautul qari'i, muryar da take bayyana fa ba muryar Allah ba ce, muryar mai karatu ne. Saboda shi Allah laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai ya tabbatar mana wa hadha laysa huwa sautu alladhi yunadi Allah bihi ibadahu. Wannan sauti da mai karatun Alkur'ani yake fitarwa ba shine sautin da Allah zai kira bayinsa da shi a ranar kiyama ba. Don Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sauti ba shakka. To ba wannan sautin ba ne. Idan kana karanta Alkur'ani, sautin bakinka ba shine wanda Allah zai kira mutane da shi ba. Wa yasma'uhu Musa wa ghayruhu.
Wannan sautin na mai karatun Alƙur'ani ba shine sautin da Annabi Musa alaihi salam ya ji na maganar Allah ba. Kama dalla ala dhalika alkitabu was sunna wa kalamullahi ghairu makhluq. Saboda haka asali maganar Allah ba halitta bace inda salafil ummati wa a'immatiha, duk magabata, duk manyan malamai sun tabbatar da wannan. Wanda zaka samu a littafin Allajnatu Da'ima, mujallal na 3, shafi na 21. Fal qur'anu alladhi naqra'uhu huwa kalamullah. Alqur'ani da muke karantawa maganar Allah ne. Wa inna ma naqra'uhu bi harakatina, ai muna karanta alqur'ani ta motsin bakinmu da harshenmu, wa aswatina, muryarmu tana fita. Fal kalamu kalamul bari, maganar da muke maganar Allah ce. Wasautu sautul qari'i, amma fa muryar ta mai karatu ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, wajibi ne mu sani. To haka abin ya tabbata tun zamanin manzon Allah. Ana nan sai aka kawo lokacin da aqidar aljahamiyya ta bayyana. Aqidar aljahamiyya, duk sa'ilin da kaji aka ce aljahamiyya, ana danganta ta ne ga wanda ya ƙarfafa kafuwanta, shine Jahmu bin Safwan. Mun sha magana a kansa, Jahmu bin Safwan, wanda an kashe shi hijira tana da shekara 130 kenan, bayan ma rasuwar manzon Allah da shekara 129 da shekara 100 da kusan 19 haka. So an samu lokaci kafin bayyanar wannan aƙida ta aljahmiya. Shi ya ce gaba ɗaya maganar Allah halitta ce, gaba ɗayanta maganar Allah halitta ce, saboda haka alƙur'ani halitta ne. So wannan dalili ya sa salaf suka tsaya wajen tabbatar da gaskiya game da abin da ake nufi da maganar Allah, me fahimtar Ahlus sunna. Aka sake dawo da mutane akan wannan fahimta ta ƙwarai. Alƙur'ani ba halitta ba ne, alƙur'ani maganar Allah ne. To bayan ya tafi sai aka samu wani kuma ana ce masa Abdullahi bin Sa'id bin Kullabin al-Basri, shekararsa 1203 rabuwansa da duniya a yau. Shi kuma yana cewa innal kalama laysa bi harfin wala sautin, wa inna rasma khata'un an yuqala inna kalama Allahi huwa huwa. Shi abin da yake cewa maganar Allah ba ta da harafi, maganar Allah ba ta da sauti, saboda haka kuskure ne ma a ce idan mutum ya yi karatu, karatun nasa maganar Allah ne, kuskure ne. Saboda haka idan mutum yana karanta alkur'ani, shi a fahimtarsa ba daidai ba ne a ce wannan maganar Allah ne. Saboda ma su tabbatar da haka, su suna ganin shi kansa alkur'ani ko ka taka shi babu laifi. Dalili, saboda rubutun ba maganar Allah ba ne, asali rubutun halitta ne, tawadar halitta ce. Maganar da ta fito daga bakin mai karatu ba maganar Allah ba ne, saboda maganar Allah babu sauti, babu harafi. Su kaga kenan ya ƙaryata ayar Alƙur'ani, domin ayar da muka karanta, Suratul Tauba, aya ta 6, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi: wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ashe maganar da ta fito daga bakin manzon Allah, karatun Alƙur'ani da annabi yake yi, maganar Allah ne. Sai idan mutum ya ce karatun da ake yi maganar Allah ce, ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Wannan ita ce aqidar sunna. Amma sai ka bambanta ce bakinsa ba shakka halitta ne, harshensa halitta ne, sautinsa halitta ne, amma karatun maganar Allah ne. Me ya dalili? Saboda Allah shi ya faɗa da kansa. Idan annabi ya karanta Alƙur'ani, ai annabi yana karanta Alƙur'ani da bakinsa ne, ana jin sauti. Amma duk da haka Allah ya ce maganar da take fitowa maganar Allah ce. Su kaga kenan karatun Alƙur'ani Maganar Allah ne. Amma idan ka zo bayani akan harshen mai karatun, idan ka zo bayani akan bakin mai karatun, sautin mai karatun, waɗannan halittu ne, ba za ka ce na Allah ba ne. To shi sai ya ce la, gaba ɗaya babu maganar Allah a ciki, sai ya zama ƙaryata ayar Alƙur'ani. Wannan shi ita ce ake kira a tariqatul lafziyya, tariqa ta lafazi. Kaga an samu tariqa ta aljahamiyya, ita ce gaba ɗaya ma maganar Allah halitta ne gaba ɗaya. Shi ko wannan yana cewa karatun da ke fita daga bakin mai karatu ba maganar Allah ba ne. To sai aka samu ɗariƙa ta uku, ita ce a ɗariƙatul waƙifiyya. A ɗariƙatul waƙifiyya aljahmiyya, akan kira ta a ɗariƙatul waƙifa. Abinda ake nufi da ɗariƙatul waƙifa su ne waɗanda suka kame bakunansu, ɗariƙa ta kame baki, karkace halitta ne, karkace ba halitta ba ne, kai shiru. Kaga ɗariƙa ta uku kenan. Saboda a lokacin da mabiya aƙidar aljahmiya suka fitar da bayani akan cewa alƙur'ani halitta ne, Ahlus sunna suka yi ta martani, ana rubuce-rubuce da raddi saboda a tabbatar da gaskiya game da alƙur'ani. Sai wannan ɗariƙar ta bayyana, tawaqqafa ba'dun nasi wa qalu alqur'anu kalamullah. Babu shakka alqur'ani maganar Allah ne, mun yadda, amma la naqulu makhluqun wala ghairu makhluqin. Mu ba za mu ci alqur'ani halitta ne ba, kuma ba za mu ci alqur'ani ba halitta ba ne. Kaga kenan suna tsaka-tsaki. To a nan sai malaman sunna suka ce su ma kafirai ne. Me dalili? Itabaru qawlahum shakkan fil qur'an. Ga abin da Allah ya faɗa, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ka ce kuma kana shakkan maganar Allah, wanda yayi shakkan maganar Allah ai kafiri ne. So kaga kenan ba maganar wai ka riƙi aqidar tsaka-tsaki, dole ka tabbatar da gaskiyar da manzon Allah ya rasu a kanta. Fazammahumul ulama wal a'imma wa i'tabaru qawlahum shakkan fil qur'an. Saboda haka duk wanda zai ce shi ba zai ce alqur'ani halitta ne ba, ba zai ce alqur'ani ba halitta ba ne, amma ya yadda alqur'ani maganar Allah ne, yana shakka kenan. Wa qad yakunu alwuqufu shakkan wa shakku kufrun. Idan mutum ya shakka game da alqur'ani ko game da aqida, to babu shakka fita musulunci ne. Malaman sunna sun tabbatar da wannan, malaman sunna da yawan gaske, shakka game da alqur'ani ridda ce. Allah ka tsare mu. Misalin su shine akwai Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i, shekararsa 1025 rabuwansa da duniya a yau. Muna yawan misali da shi, littafinsa shine Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna. A wannan littafin sai da yayi babi musamman, yayi sharhin aqidar Ahli Sunna faslan naqala fihi kalam al-a'imma fil waqifa. Babi guda ya ware ya kawo maganganun malaman sunna akan aqidar mutumin da ya ce shi ya yarda alqur'ani maganar Allah ne, amma ba zai ce alqur'ani ba halitta ba ne, kuma ba zai ce alqur'ani halitta ne ba. Sai kawo bayanin malaman sunna na farko akan mai bin wannan aqida. Za ka samu a mujallar na farko shafin 323. Na biyu akwai Usman bin Sa'id ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi, malamin hadisi. Al-Imam ad-Darimi shekararsa 1190 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. Shi ma yana da littafi sunansa Ar-Raddu alal Jahmiyya. Yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafai na raddi akan aqidar al-Jahmiyya, aqidar Jahm bin Safwan, shafi na 432. Sunan babin Babul Ihtijaji alal Waqifa, babi akan hujjoji da malamai suka kawo game da mutanen da suka ce su 'yan tsaka-tsaki ne, sun yadda alkur'ani maganar Allah ne, amma ba za su ce alkur'ani halitta ne ba, kuma ba za su ce alkur'ani ba halitta ba ne. Wannan yana shafi na 432.
Mutum na uku shine al-Imam Muhammad bin al-Husayn al-Ajurri. Al-Imam al-Ajurri shekararsa 1083 rabuwansa da duniya a yau. Yana da littafi Kitabu Shari'a, littafin aƙida ne, shafi na 87, shi ma ya yi magana kai. Sannan akwai al-Imam Muhammad bin Abdul Karim ash-Shahrastani. Ash-Shahrastani shekararsa 895 rabuwansa da duniya, shine mai littafin Al-Milal wa Nihal. In ka dubi mujallar na farko shafi na 135. Muhimmi shine Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi. Abdul Qahir bin Tahirin al-Baghdadi shekararsa 1014 da rabuwa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Littafinsa yana gaba ta sashin tarihin aƙida. In dai kana neman tarihin aƙidu, to littafinsa shine na farko, Alfarqu Bainal Firaqi, shafi na 47. So a nan kaga an samu ɗariƙu da suka yi ta fitowa a bayan rasuwar manzon Allah game da fahimtar maganar Allah. To akan haka ne mai littafin nan yanzu yake so ya mana bayani. Mu je karatu. Hadisi na 117. Wa akhbarana Talha bin al-Husayn, ya ce kuma Talha bin al-Husayn bin Abi Zarrin as-Salhani ya ba mu labari. Akhbarana jaddi, ya ce kakana ya ba mu labari, shine Abu Zarrin as-Salhani. Akhbarana Abu Shaykh. To Abu Shaykh ya ba mu labari. Zaka riga ganin yana yawaita kawo wannan malamin, ko a darasi da ya gabata mun yi magana. Wannan shine babban malami a wancan zamani, babban malamin hadisi a yankin gabas na duniya gaba ɗaya, Abu Shaykh. Kuma ko tafsiri kake karantawa zaka ga ana yawan ambaton Abu Shaykh, Abu Shaykh muhaddithu Asbahani. Gabacin duniya babu kamar shi ta wajen ilimin hadisi. Abdullahi bin Muhammad bin Ja'far bin Hayyan shine mai littafin Al'azama. Akwai littafin kuma manyan malamai sun yi karatu wajensa. Akwai Ibnu Manda, akwai Ibnu Mardawai, Ibnu Mardawaihi, waɗannan duk manyan malamai ne. Shi wannan Abu Shaikhi ɗin shekararsa 1074 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. To Abu Shaikhi yake bayanin nan, masanin hadisin gabacin duniya shine Abu Shaikhi. Ƙala ya ce, innal qur'ana, shi alqur'ani kalamullah, maganar Allah ne. Takallama bihi, Allah yake magana ta alqur'ani. Fihi amruhu, cikin alqur'ani akwai umarnin Allah, wa nahyuhu, da kuma hanin Allah, wa wa'duhu, da alkawarinsa na rahama shine alwa'du, wa wa'iduhu, da kuma alkawarinsa na azaba. Bambancin alkawarin rahama da azaba kenan. Alwa'du alkawari na rahama, alwa'id alkawari na azaba. Wa dhikru rahmatihi, sannan alqur'ani akwai ambaton rahamar Allah a cikinsa, wa niqmatihi, da kuma uqubar Allah, wa azabihi, da azabar Allah, wa sakhatihi, da kuma fushin Allah. Wa dhikrun na'im, akwai ambaton ni'imomi, kamar misali labarin aljanna duk yana cikin alqur'ani. Wal minani, da kuma falala ta Allah subhanahu wa ta'ala, wal ahwali, da tsoratarwa, wa shada'idi, da tsanani, fit targibi, ta wajen kwadaitarwa, wa tarhibi, da tsawatarwa. Bi qawlihi sadiqi, wannan ya zo ta maganar Allah ta gaskiya, wa ilmihi annafidi, da kuma ilimin Allah wanda ke tabbata, shine annafid, wa mashi'atihi, da kuma nufin Allah as-sabiqati, wanda ta riga komai, wa hujjatihi al-baliga, da kuma hujjar Allah mai isarwa. Wa dhikru sultanihi da'im, cikin alqur'ani akwai ambaton mulkin Allah, iko na Allah mai dawwama. Shine sai ya ce wa laysa minhu shay'un makhluqun, shi alqur'ani babu wani abu halitta a cikinsa, li'annaha kullaha qawluhu, Saboda duka alƙur'ani maganar Allah ne min ilmihil azali, daga ilimin Allah da ɗaɗɗe. Kaga kenan siffa ce daga siffofin Allah, min awwalihi ila akhirihi, tun daga farkon alƙur'ani har zuwa ƙarshen alƙur'ani gaba ɗaya maganar Allah ne. Kalamullahi ghairu makhluq, maganar Allah ko ba halitta bace. Fal munkiru fihi, wanda ya musanta haka, kashaki, kamar mai shakka ne. Wa shakku wal inkaru, shakka game da haka da kuma musantawa, fihi kufrun, kafirci. Allah ka tsare mu. Fal munkiru, so idan mutum ya musanta, shine ake kiransa aljahamiyu. Kaga da maganar aljahamiya na fara, ka gane su waye ake kira aljahamiya, su ne waɗanda suke cewa maganar Allah halitta ce. To da zaran ka musanta cewa maganar Allah ba halitta ba ce, to ka zama mai aƙidar aljahamiya. Washaku, mutumin da yake shakka kuma fa, alwaƙifi, kaga yana bin ɗariƙa ta alwaƙifiyya, ɗariƙar masu bi tsaka-tsaki, masu kamewa, su ba za su yarda a ce alƙur'ani halitta ne ba, kuma su ba za su ce alƙur'ani ba halitta ba ne. Idan mutum ya shakka, to babu shakka a nan abin da ya aikata kafirci ne. Matsayin Ahlus sunna ya riga ya tabbata, wanda ya zo cikin littafin al-Imam Abdullahi bin al-Imam Ahmad, kamar yadda muka ce Kitabu Sunna. Yaron al-Imam Ahmad yana da littafi Kitabu Sunna a mujallar na farko shafin 179, ya kawo hadisi na 223, qawlu Abi Abdullahi fil waqifa. Yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal yana tambayan babansa, an tambayi babansa kai yana wurin, ya ce su'ila anil waqifa, an tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal game da mutanen da suka kame, su ake rufi da alwaqifa, waɗanda sun kame bakunansu, su ba za su ce alƙur'ani halitta ne ba, kuma ba za su ce alƙur'ani ba halitta ba ne. Me aƙidar Ahlus sunna? Alƙur'ani ba halitta ba ne, alƙur'ani maganar Allah ne. Wannan shine asali abin da manzon Allah ya karantar, shine abin da sahabban manzon Allah suka tabbata a kansa, ita ce aqidar as-salafus salih. To idan mutum ya kame bakinsa, me hukuncin shi? Shi yaron al-Imam Ahmad ya kawo maganar a littafinsa Kitabus Sunna, ya ce sami'tu abi rahimahullah wa su'ila anil waqifa, na ji mahaifina an mar tambaya game da masu kame bakunansu, su ce su ba za su ce alkur'ani ba halitta ba ne, kuma ba za su ce alkur'ani halitta ne ba. Shine sai al'imam Ahmad bin Hanbal ya ce man kana yukhasimu, idan har mutum yana da irin wannan aƙida kuma yana jayayya da mutane, fa huwa jahamiyyun, to yana aƙidar aljahmiyya kenan. Wa man lam yu'raf bil kalami, wanda ba a san yana da ilimin da har zai yi muhawara ko ya kira mutane zuwa ga wannan aƙidar ba, yujanabu hatta yarji'a, sai a ƙaurace masa har sai ya tuba. Wa man lam yakul lahu ilmun yas'al, wanda ba shi da ilimi to sai a karantar da shi, karantar da shi cewa wannan aƙidar kafirci ne, saboda haka dole ne ka fito ka ce alqur'ani ba halitta ba ne. Al-imam Ahmad ya ce wa man qala lafzi bil qur'ani ghayr makhluq fa huwa mubtadi', duk wanda zai faɗi wannan to yana aqidar bid'a. Wannan ya zo cikin maqalatul na al-imam al-ash'ari shafi na 292 da littafin Ibn Taymiyyah Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, mujallal na farko shafi na 256. A littafin Majmu'u Fatawa mujallal na 12 shafi na 306, Ibn Taymiyyah ya ce alwajibu an yuqala ma qalahu al-a'imma ka Ahmad wa ghairihi, wajibi ne musulmi ya faɗi irin abin da shugabanninmu suka faɗa da ɗaɗɗu kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Inna kalamal insani kullahu makhluqun, maganar ɗan adam gaba ɗayanta halitta ce.
Hurufuhu, ma'anihi, da harafi da mutum ke fitarwa ko ya rubuta, wannan duk halitta ne. Amma alqur'ani fa shi kansa gairu makhluqin, ba halitta ba ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, wajibi ne musulmi ya tsaya a kanta. Haka nan al-imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujalla na 13, shafi na 98, ya ce fal qur'anul azim, shi alqur'ani, hurufuhu wa ma'anihi, da haruffansa da ma'anarsa, wa alfazuhu, da lafuzzan alqur'ani, kalamu rabbil alamin, maganar Allah ne mahaliccin talikai, gairu makhluqin, ba halitta ba ne. To amma ayi alqur'ani baya karanta kansa, mu muke karantawa. Shine al-imam Zahabi ya ce talaffuzuna bihi, furta alqur'anin da muke, wa aswatuna, muryarmu, min a'malina, daga ayyukanmu ne mu muke yi, to wannan al-makhluqa halitta ne. Amma shi kansa alqur'ani ba halitta ba ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba da hujja da hadisin al-Bara bin Azib wanda manzon Allah yake cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum. Akwai riwaya ta biyu, hassinul qur'ana bi aswatikum, ko dai zayyinu, duk sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Lakin lamma kana al-malfudhu la yastaqillu illa bi talaffuzina, bai yiwa alqur'ani ya karanta kansa, sai dai mu karanta shi. Saboda haka mu muke karatunsa, muke tabbatar da lafuzza. Wal maktubu la yanfaku an kitabatin, wal matlu la yasma'u illa bi tilawati talin. Sauba fahimun mas'ala. Shi yasa fahimtar abin take zuwa da wahala ga wasu. A ce to shi kansa alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ba halitta ba ce, amma sautinmu da muke fitarwa wannan halitta ce, bakunanmu da harsunanmu duk halittu ne. To wannan gabar ita ce ta sa aka samu mushkila ga wasu suke ganin la ba zai yiwu a ce sautin mu halitta ne, shi kuma alkur'ani ba halitta ba ne. Alhali mun manta cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ba a kamanta shi da komi. Saboda haka da zaran ka ce sautin mai karatun alkur'ani shi kansa sautin Allah ne, to kaga an shiga wani hanya. Shi ko Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Don haka karatun da muke hakikatan alkur'ani ne, amma sautin da ke fita halitta ce, wannan ba daga Allah ba ne. Rubutun da muka yi a jikin takarda wannan halitta ce, amma hakika shi alkur'ani shi kansa maganar Allah ne tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
Alhamdulillah. To abin da za mu fahimta shine, idan musulmi ya karanta Alƙur'ani, wannan karatu da yake fita daga bakinsa maganar Allah ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Shi yasa ake kyamar ka karanta Alƙur'ani a makewayi, saboda maganar ba taka bace, maganar Allah ne. Idan ka rubuta Alƙur'ani a takarda, ka rubuta Alƙur'ani a takarda, takaddar babu shakka halittar Allah ne, tawadar halittar Allah ne. Amma idan ka rubuta aya ta Alƙur'ani a takarda, to automatically wannan ya tabbata maganar Allah. Amma idan za ka bayanin sa filla filla, warka halitta Allah ce, tawada halittar Allah ne, amma abin da aka rubutan maganar Allah ne. Saboda haka ya samu hurumi. Wannan dalilin yasa, domin tun annabi yana da rai, tun annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, manzon Allah ya karantar da sahabbai su daraja Alƙur'ani. Har ma aka samu hadisai waɗanda manzon Allah yake ƙin a ɗauki Alƙur'ani a tafi ƙasar kafirai da shi. Kaga manzon Allah ya yadda kenan abin da aka rubuta a takarda ɗin nan ya zama Alƙur'ani, saboda haka yana da daraja. Don haka yasa duk malaman sunna suka yadda mutumin da ya wulaƙanta Alƙur'ani yana ridda, saboda an riga an yadda abin da aka rubutan, tun da maganar Allah aka rubuta, to wannan ya samu hurumi, ya samu wata daraja ta musamman. Mu dawo karatu. Sai ya ce wa huwa kalamuhu, shi Alƙur'ani maganar Allah ne, fil ahwali kulliha, a duka halaye. Idan ya ce a duka halaye, idan an karanta, inda ya tabbata abin da aka karanta Alƙur'ani ne, to wannan karatu ya samu hurumi. Idan an rubuta, in ya tabbata abin da aka rubuta ayar Alƙur'ani ne, to wannan abin ya samu hurumi, don kuwa duka sun zama maganar Allah. Shi yasa ya ce fil ahwali kulliha haisu tuliya, duk inda aka karanta Alƙur'ani. Wa tasarrafa fi daffataini, duk yanda aka sarrafa kalmomi a cikin, idan aka ce addaffataini, wato ana nufin a bango biyu, bangon Alƙur'ani. Duk inda aka rubuta Alƙur'ani baina daffataini, to ya samu wani hurumi. Addaffatu da larabci shine aljambu min kulli shay. Idan aka ce addaffatu shine bango. Shi Alƙur'ani yana da bango da bango. Saboda haka duk inda aka rubuta Alƙur'ani, in ya tabbata kalmomin na Alƙur'ani din ne asali, to babu shakka wannan abin ya tabbata maganar Allah. Ya tabbata maganar Allah. Wa fi sudurir rijal, haka nan yanda ya zo a cikin ƙiraza, ya ce fi daffataini bainan lawhataini, ko a tsakanin alluna biyu, a tsakanin alluna biyu. Wa fi sudurir rijal, haka nan yanda yake zuwa a ƙirazan mutane, ƙirazan mutane, ƙirazan mahaddatan Alƙur'ani. Wa haisu ma ƙuri'a fil maharibi, duk yadda aka karanta Alƙur'ani a goshin masallaci, wato yana nufin idan liman yana karatun Alƙur'ani a cikin wurin sallarsa, shi ake nufi da almihrab. Asali almihrab hujratun fi sadril ma'badi, yani fil masjid. Idan aka samu ɗaki a masallaci kamar nan, shine almihrab. Saboda haka idan liman yana karanta Alƙur'ani a wurin sallarsa, to karatun sannan maganan Allah ne. Wa gairiha, da wasu wurare. Wa haithu ma sumi'a, duk inda aka ji karatu, au hufiza, ko aka haddace karatun Alƙur'ani, au kutiba, ko aka rubuta, au tuliya, ko aka yi tilawarsa, to babu shakka Alƙur'ani ne. Wato Ahlus sunna suna ɗaukan matuƙar an rubuta kalma, kalmar ta dace da ainihin kalma ta Alƙur'ani, to wannan kalmar ta zama maganar Allah. Saboda haka dole ne a daraja ta. Idan ma haddacewa aka yi, to abin da aka haddacen maganar Allah ne. Idan karantawa aka yi, abin da ake karantawan idan ya dace da ayar Alƙur'ani, maganar Allah ne.
Sai ya ce minhu bada'a wa ilaihi ya'udu. Daga wajen Allah alƙur'ani ya faro, kuma alƙur'ani zai koma ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Asali wannan maganar Abdullahi bin Mas'ud ce, sahabin manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce alƙur'anu kalamullah minhu bada'a wa ilaihi ya'ud. Alƙur'ani maganar Allah ne, daga Allah alƙur'ani ya faro kuma zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin hadisi ya inganta, akwai lokacin da Allah zai ɗauki alƙur'ani daga duniyan nan gaba ɗayanta. Yanzu dai gashi nan kana ganinta da sauƙi, amma lokaci na zuwa da Allah zai ɗauke alƙur'ani. Saboda haka daga Allah ya zo kuma alƙur'ani zai koma ga Allah. Ka neme shi ka rasa. Wa man za'ama anna alqur'ana aw ba'dahu, wanda yake korafin cewa shi alqur'ani ko wani sashen alqur'ani aw shay'an minhu, ko wani yankinsa ko wani abu daga alqur'ani makhluqun halitta ne, duk wanda ya korafin cewa wani sashen alqur'ani halitta ne, fala yushakku fihi indana, babu shakka game da wannan mutumin a wajenmu, wa inda ahlil ilmi min ahli sunna, haka nan wajen masana Ahlus sunna wal fadli, waɗanda ke da falala wa dini da riko da addini, babu shakka annahu kafirun, wannan mutumin ya kafiri ne. Sai ya ce kuma kafircin ba ƙarami ba, kufuran in taqala bihi anil millati, kafirci ne wanda a dalilinsa mutum ya yi ridda, ya bar tafarkin manzon Allah. So kaga wannan kalmar tana da nauyi. Mutum ya ce alƙur'ani halitta ne, idan mutum ya yarda da wannan to ya fita daga musulunci. Duk malaman suna abin da suka faɗa kenan. Wa man za'ama anna alqur'ana kalamullah, wanda yake riya cewar ya yadda alƙur'ani maganar Allah ne, wa waqafa, amma sai ya kame bakinsa, wa lam yaqul ghayru makhluqin, bai ce alqur'ani ba halitta ba ne, fa huwa jahamiyyun, to wannan mutumin mai aqidar Jaham bin Safwan ne. Saboda haka yana ɗariƙar aljahmiyya. Sai ce akhbasu qawlan min al-awwali, ƙorafin sama ya fi muni akan ƙorafi na farko, ƙorafin aljahmi na farko, wa sharru minhu, ya fi nashi sharri. Wa man qala, wanda ya ce la aqulu makhluqun wala ghairu makhluqin, ni bazan ce alqur'ani halitta ne ba, kuma ni bazan ce qur'ani ba halitta ba ne, fa huwa jahamiyun, har yanzu dai yana aqidar Jaham bin Safwan. Wa man shakka fi kufri man qala, wanda yake shakkan ma kafurta, wanda ya shakkan kafurtar man qala alqur'anu makhluq, wanda ya ce alqur'ani halitta ne, domin wannan ita ce shine hukuncin da malaman suna suka yi. Idan mutum ya ce alqur'ani halitta ne, kafiri ne. To idan kai shakkan kafircin mutumin, ba kai ka faɗa ba, amma ka yi shakka ba da ilmihi, bayan mutum yana da sani, wa ba da an sami min ulama'i mardiyyin, bayan ya ji daga wajen malamai yardaddu, ya ji hujjoji, fa huwa misluhu, to shi ma yana kama da shi. Wato in kai shakkan kafircin mutumin da ya ce alkur'ani halitta ne, in kai shakkan ya kafirta, to kai ma kafirta. Su kaga abin yana da hadari ƙwarai. Wa man waqafa inda lafzi, wanda ya tsaya daidai lafazi, fa huwa waqifiyun, to shine yake aqidar alwaqifiyya, aqida ta tsakatsaki. Wa man waqafa inda alquran, wanda ya tsaya ga cewa alqur'anin gaba ɗayansa halitta ne, fa huwa jahamiyun. To wannan yana aqidar Jaham bin Safwan. Allah ka tsare mu. Hadisi na 118. Qala Abu Shaykh, har yanzu dai shi wannan malamin shi yake gabatar da wannan bayani, Abdullahi bin Muhammad muhaddithu Asbahani, malamin hadisi na gabacin duniya. Wannan duk bayanin sa ne. حدثنا عبد الله بن محمد بن زكريا حدثنا موسى بن عبد الله الطرسوسي قال سمعت أحمد بن حنبل رحمه الله. Yace ya ji Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce lafzi bil Qur'ani makhluqun, Wanda ya ce lafazina na karanta alqur'ani halitta ne, fa huwa jahamiyun, shi ma jahamiyun ne. So a nan al-Imam Ahmad bin Hanbal abin da ya faɗa ɗin nan, wato yana tsanantawa ne kada ma ka yi nisa cikin wannan matsala ɗin, domin malaman sunna suna gargaɗin mu, kamar al-Imam Zahabi, in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala, mujalla na 13, shafi na 98, suna gargaɗi game da shiga muhawaran, kar ka yi nisa, kar ka yi nisa, domin kada shaiɗan ya yi amfani da wannan damar ya hallaka ka. Saboda haka su malaman suna gaya maka farkon al'amarin kawai ka tsaya ga nan, ka ƙyale komi. Alƙur'ani maganan Allah ne, ba halitta ba ne. In ka yadda da wannan, ka tafi, don in baka yadda ba mutum zai fita musulunci. To al'imamu Ahmad saboda ya hana mu ƙoƙarin shiga, sai ce in ka ce lafazinka na karatun alƙur'ani halitta ne, kai ma kana aƙidar jahamiyya. Kuma kun ji bayanai da muka gabatar, bayanan manya masana, hatta malamin al'imamu Ahmad ɗin mun kawo misalinsa, shine Abdullahi bin Mubarak, wanda Abdullahi bin Mubarak ya tabbatar da lafazin mai karatu halitta ne ba shakka. Amma sai al'imamu Ahmad saboda ya hana mu shiga, ya ce kar ma ka ce lafazina game da karatun alƙur'ani halitta ne, kar ma ka faɗa, domin tun da karatun shi kansa maganar Allah ne, to ka tsaya a haka. A nan shi kansa yaron shi, yaron al'imamu Ahmad bin Hanbal, shine Abdullahi bin al'imam Ahmad da muke magana, mai littafin Kitabu Sunna, ya ce na tambayi babana, sa'altu abi ma taqulu fi rajulin qala at-tilawatu makhluqa. Me zaka ce game da mutumin da ya ce tilawa halitta ce, wa alfazuna bil qur'ani makhluqa, lafazin da muke fitarwa a lokacin karatun alqur'ani halitta ne, amma ya yadda alqur'anu kalamullahi laysa bi makhluqin, alqur'ani maganar Allah ne ba halitta bace, amma ya ce lafazinmu halitta ne, tilawar mu halitta ce. Sai al-Imam Ahmad ya ce haza kalamul jahamiyya, wannan magana ce ta mabiya aqidar al-Jahm bin Safwan. To shi yaron sai ya ce abin da na fahimta game da babana, ka anna abi yakrahu an yatakallama fil lafzi bi shay'in, baya son ma a bambanta lafazin mai karatu da asalin karatun, baya so ma a bambanta, saboda ƙoƙarin bambantawan shi zai sa mutum ya fada halakar waɗancan waɗanda malaman da suka fito da wannan fahimta a zamanin farko. Yana cewa ka anna abi yakrahu an yatakallama fi lafzi bi shay'in aw yuqalu makhluqun aw ghayru makhluqin. Idan ana karatun alqur'ani, ka kaddara alqur'ani ake karantawa, maganar Allah ne, kar ma ka tsaya bambanta sautin mai karatu da harshensa da waye. Idan ka shiga wannan to za ka yi nisa, mutum zai fada cikin halaka saboda akwai rudani. Yana daga cikin nasihar da malamai suka yi, kamar inda na ce al-Imam Zahabi ya yi nasiha a kai a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujalla na 13, shafi na 99, ya ce wal khawdu fi hadha khatarun, nas'alullah as-salamata wal afiya. To shine al-Imam Zahabi a littafinsa Muktasarul Uluwi lil Ali al-Ghaffar, shafin 210, ya ce fa fi'ilul Imami Ahmad, abin da al-Imam Ahmad ya faɗa radiyallahu anhu, haza hasman lil mada, ya faɗa ne don ya katse ƙoƙarin mutum ma ya shiga wannan, kar ka yadda ka shiga wannan wato babi, akwai haɗari. Wa illa, ya ce amma babu shakka fahimtar Ahlus sunna ita ce al-malfuzu kalamullah. Idan kana karatun alqur'ani, abin da ka furta maganar Allah ne. Wa amma talaffuzu bihi fa min kasbina, harshenka, sautinka, wannan naka ne ba na Allah ba ne. Saboda haka wannan shine abin da malaman sunna suka tabbatar akai. Ko da kaga wata kalma da malamai suka yi mai nuna cewa ba a son ma ka riƙa bambanta sautinka da maganar Allah, ba sa son ka shiga ne cikin wannan matsala ɗin, saboda yana da haɗari.
Sai mu dawo mu ci gaba. Malamin ya ce, wa man za'ama anna hadhihi al-ayati makhluqa, wanda ya riya cewar ita wannan ayar halitta ce, shine a gaba ya ce faqad kafara, ya kafurta ko? Wace aya kenan? Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, na zaɓe ka sai ka saurari wahayin da za a maka. Sai Allah ya ce, innani ana Allahu, lallai ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abin da ya cancanta abota mu face ni, fa'budni wa aqimi salata li zikri. To a nan kun ga Allah yana magana da wa? Da Annabi Musa. Allah yana magana da Annabi Musa. To shin wannan maganar zaka ce halitta ce? In ka ce halitta ce, to ya ce to ka kafurta. Saboda magana Allah yake da Annabi Musa, Allah yake ce masa ka saurari abin da za a maka wahayi, ni ne Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kalma na ni ne Allah sai ka ce halitta ce? To kaga in mutum ya ce wannan magana ta Allah halitta ce, ya kamanta Allah da halittu, saboda haka mutum ya fita musulunci. Don haka yasa duk ta inda mutum zai fito ya kare wannan aƙidar sai ya samu ya daɗa shiga halaka. Wannan dalilin yasa malaman sunna suka ce ka yarda alƙur'ani magana Allah ne ila iyaka, kar ka yarda da duk wanda zai ce maka alƙur'ani halittan Allah ne. Sai ya sake ba da misali, wa man za'ama, kuma wanda yake riya cewa anna hadhihi al-aya makhluqa, wannan ayar ita ma halittar ta ce akai. Suratul Nazi'ati aya ta 15 zuwa 16. Hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa alaihi salam ya zo gare ka kuwa? Iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, a lokacin da mahaliccin Annabi Musa ya kira shi. To idan ka ce maganar Allah halitta ce, kaga duk wannan ayar da ake magana halitta ce, mutum ya kafurta. Allah ka tsare mu. Wa qala Allah, kuma Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Sajda, suratu Sajda aya ta 13. Allah maɗaukaki ya ce, walau shi'ina la'atayna kulla nafsin hudaha, da mun yi nufi tun farko da mun ba ma kowane rai shiriya, kowane rai da ya zo da shiriya, saboda haka da babu ɓatacce a duniya. Allah maɗaukaki ya ce da ya so tun farko da ya halicci mutane gaba ɗaya shiryayyu. Sai ce walakin, sai dai kuma haqqal qawlu minni, wata kalma ta riga ta wajaba daga wajena, wato Allah ya riga ya yi alkawari. Me alkawarin Allah? La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, lalle sai na cika jahannama da mutane da kuma aljanu. Allah ka saba mu ba ne. To wannan alkawari da Allah ya yi, shi yasa kake ganin wasu ba su kama shari'a din, domin dole ne wuta ta samu nata kaso. Allah ka saba mu ba ne. Shine sai yayi tambaya ya ce fal qawlu mimman huwa, wannan kalmar tawaye, alkawarin waye? Kaga alkawarin Allah ne. Kaga inna ma huwa minhu, magana ce daga wurin Allah. Fal qur'anu min ilmi Allah, saboda ka shi alqur'ani daga ilimin Allah ne. Faman za'ama annahu, wanda ya riya cewar min ilmin lahi, daga cikin ilimin Allah, shay'an makhluqun, akwai wani abu halitta, faqad kafarto, ya kafurta. Maganar Allah ta shafi ilimin Allah, saboda haka ba halitta ba ce. Domin idan ka ce alkur'ani halitta ce, kamar kana cewa wani yanki na zatin Allah ya sauko, kaga wannan ba ƙaramin kafirci ba ne. Don haka yasa ka bar alkur'ani a matsayin maganar Allah. Maganar Allah ko yana sashin ilimin Allah, sashin ilimin Allah, don haka siffar Allah ne. To wannan bayani da malamin ne ya kawo gaba ɗaya, wannan bayani ne da malaman sunna sun yi ijma'i a kai. In ka ji ma ana cewa wane ya kafirta, wannan gaskiya ne. Duk malaman sunna sun tabbatar da haka. Zan ba da misali. Akwai Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari malamin tafsiri, shekararsa 1133 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Sarihu Sunna. Kamar yadda muka ce, Kusan duk malaman farko da aka samu bayan sun yi rubuce-rubuce, sai sun yi rubutu akan aƙida kafin su mutu, saboda shi ne garkuwa na al'umma. Domin duk ilimin da za ka samu, idan aƙida ka ba ta da kyau, ilimin banza ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa duk malamai in sun yi rubuce-rubuce, wani ya shahara ta ilimin tafsiri, wani ta ilimin hadisi, wani ta ilimin fiqhu, amma duk in ka bibiya za ka samu akasari sun rubuta littafan aqida. Al-Imam Tabari yana cikin su, Sarihu Sunna, shafi na 22. A farkon ma littafin al-Imam Tabari ya ce: fa awwalu ma nabda'u bil qawli bihi min fihi min zalika indana. Abu na farko da zan fara magana akai, alqur'anu kalamullah, alqur'ani maganar Allah ne, wa tanziluhu, saukarwan Allah, iz kana min ma'ani tauhidihi, saboda alqur'ani shi yake ɗauke da duk wata ma'ana da take nuna kadaitar Allah. Fasawabu min alqawli fi dhalika indana, saboda haka magana daidai, maganar da mu muka ɗauka ita ce daidai, annahu kalamullahi gairu makhluqin, alqur'ani maganar Allah ne ba halitta bace. Kaifa kutiba, ta duk yadda aka rubuta, wa haisu tuliya, inda duk aka karanta, wa fi ayyi mawdi'in quri'a, kuma a ko ina aka karanta, fi sama'i wujida, a sama ne, wa fil ardi haisu hufiza, ko a doron ƙasa, fil lauhil mahfuz kana maktuban, a lauhil mahfuz alqur'ani a rubuce yake, wa fi alwahi sibyanil katatibi marsuma. In ka je makaranta zaka ga yara da alluna. Al-Imamu Tabari ya ce allunan da na yaran nan, idan aka rubuta ayar alqur'ani to alqur'ani ne, kar ka ɗauka ba shi ba ne. Da zaran an rubuta alqur'ani akan allo to ya zama maganar Allah. Fi hajarin nuqisa, shin a jikin dutse aka zana, au fi warqin khutta, ko a jikin ganye aka yi zanansa, au fil qalbi hufiza, ko aka haddace shi a zuciya, wa bilisanin lufiza, ko aka furta karatun da harshe. Wannan duka yana ɗaukan ma'anar maganar Allah. Faman ƙala gairu zalika, wanda ya faɗi saɓanin abin da na gaya muku, a widda'a anna qur'anan fil ardi aw fis sama'i siwa alquran alladhi natluhu bi alsinatina wa naktubuhu fi masahifina, wanda ya ce maka akwai wani alqur'ani a sama, shi wannan ya bambanta da wanda muke karatunsa ɗin nan, aw ita gada gaira zalika bi qalbihi aw abmarahu fi nafsihi, kai ko da mutum bai faɗa ba ya kudurta abin a cikin ransa, aw qalahu bi lisanihi, ko ya iya faɗa, ya ce fa huwa billahi kafirun, wannan kafiri ne. Al-Imam Tabari. To sannan akwai Aliyu bin al-Madini. Aliyu ibn al-Madini malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, babban malami ne, Allah ya mishi rahama. Akwai labarin da Muhammad bin Usman ya bayar game da shi. Ya ce sami'tu Ali ibn al-Madini, na ji Ali ibn al-Madini yana cewa a lokacin da ya faɗi wannan maganan, qabla an yamuta bi shahraini, saura wata 2 ya bar duniya. Aliyu ibn al-Madini, malamin al-Imam Ahmad, saura wata 2 ya bar duniya, sai ya ce alqur'anu kalamullahi gairu makhluqin, alqur'ani maganar Allah ne ba halitta ba ne. Wa man qala makhluqun fa huwa kafirun, wanda ya ce alqur'ani halitta ne to kafiri ne. Wannan yana cikin littafai kaman Tarihu Baghdad na al-Imam al-Khatib, yana mujallar na 11 shafin 472, kuma isnadin ya inganta. Al-Imam Zahabi ya kawo shi a littafin Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 11 shafi na 52. To sannan akwai Ar-Rabi'u bin Sulaiman al-Muradi, almajirin al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, yace sami'tu Shafi'iyya, naji al-Imam Shafi'i ya kula yana cewa al-Qur'anu kalamullahi gairu makhluqin, alqur'ani maganar Allah ne ba halitta bace. Wa man qala makhluqun fa huwa kafirun, wanda ya ce alqur'ani halitta ne to kafiri ne. Kaga al-Imam Shafi'i babban malami. In ka dubi Kitabul Ibanatul Kubra na Ibn Battah, shafi na 250, ya kawo bayanin al-Imam Shafi'i. Bayan ya kawo bayanin al-Imam Shafi'i, sai kawo labarin Wani malami da ake kiransa Yahya bin Khalaf al-Muqri, wannan ya ga manyan masana, ya ga manyan masana da yawa. Ana cewa ya shekaru sun kai 82 a duniya. Malami ne da ya tafiye-tafiye, ya yi ƙoƙarin haɗuwa da fitattun malaman sunna a wancan zamani. To ya tafi Madina, Yahya bin Khalaf al-Muqri, hijira na da shekara 166. Da ya tafi Madina a lokacin al-Imam Malik yana da rai, Allah ya mishi rahama. Falaqiya Malik ibn Anas, da ya haɗu da al-Imam Malik yana majalisin, fa'atahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo, sai ya tambayi al-Imam Malik, ya aba Abdullah, ma taqulu fi man yaqulu al-Qur'an makhluq? Ya baban Abdullahi, me zaka ce ga wani yana cewa alqur'ani halitta ne? Sai al-Imam Malik ya ce kafirun. Ce wannan ai kafiri ne. To shi malamin ya ce sun muqaddimtul Basra, daga nan sai na tafi Basra. Da ya tafi Basra, babban malami a wancan lokaci wanda yake Basra shine Al-Layth bin Sa'd. Ya ce na haɗu da shi, sai na yi mar irin tambayar da na ji an yi wa al-Imam Malik, ma taqulu fi man yaqulu al-Qur'anu makhluqun? Me zaka ce game da mutumin da ya ce alqur'ani halitta ne? Sai ya ce kafiri ne. Sun makadimtu Makka, sai na tafi Makka. A lokacin akwai Sufyan bin Uyayna. Dama a duniya a wannan lokaci daga al-Imam Malik sai Sufyan bin Uyayna, inda ta wajen ilimi ne. Ya tambaye shi, shi ma ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Ya ce sun makadimtul Kufa, sai na je Kufa. Da ya je Kufa sai haɗu da babban malami Abubakar ibn Ayyashi, Allah ya mishi rahama. Ma taqulu fi man yaqulu alqur'anu makhluqun? Me zaka ce game da wanda ya ce alqur'ani halitta ne? Sai ya ce kafirun, wa man lam yaqul innahu kafirun fa huwa kafirun. Ya ce ai wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Kuma duk sai ya ce masa, duk wanda ka tambaya bayan ka bar ni, in ka tambayi wani mutumin bai ce wannan kafiri ba ne, to shi wanda ya ƙi faɗan kafirin ne shi ma kafiri ne. Allah ka tsare mu. Ya ce na dawo Kufa, sai na haɗu da Ibn Idris, Abdulsalam bin Harbin al-Mula'i, Hafsu bin Giyasin an-Nakha'i, Yahya bin Abi Za'ida, Abu Usama, manyan masana a wancan lokaci. In kana karanta hadisi duk za ka yi ta karo da su. Fakultu lahum, duk waɗannan malamai sai na tambaye su game da mutumin da zai ce alƙur'ani halitta ne, suka ce kafirun. Wato duk inda ya haɗu da wani malamin sunna amsar guda ce. Alhassan bin Yahya bin Kasir ya ce to ana aqulu, ni ma dai abin da nake faɗa kenan, man qala alqur'anu makhluqun fa huwa kafirun. Saboda ya zagaye duniya, duk malamin sunna da ya samu abin da ya faɗa kenan. Kuma wannan ittifaki ne na as-salafu salih gaba ɗayansu. Wannan ijma'in ya zo cikin bayanin al-Imam Abu Usman as-Sabuni. Al-Imam as-Sabuni shekararsa 994 rabuwansa da duniya. Al-Imam as-Sabuni shine malami na farko da aka kira shi Sheikhul Islam. Babu tantama a kai, yana daga cikin mafi girman malaman sunna da aka yi a tarihi. Al-Imam Sabuni yana da littafinsa shi ma, Ar-Risala fi Itiqadi Ahli Sunna. Kuma cikin ikon Allah duk waɗannan malaman littafan nasu da ka aika, in ma babu a nan, in ka aika waje za a kawo maka su. Duk littafan suna nan, wallahi ɗigo ɗaya bai ɓace ba. Duk littafan da waɗannan malamai suka rubuta, ka duba dai a ce wannan shekararsa 1000, wannan 900, wannan kaza, amma duk tsawon lokacin nan Allah ya tsare saboda ya kare aqidar sunna. Wanda ya zo a shafi na 6, shi ma a farkon littafin, yana cewa yashhadu ashabul hadis wa ya'taqiduna anna alquran kalamullahi wa kitabuhu. Masana hadisi abin da suke faɗa, abin da masana hadisi suka ƙudurta shine cewa alqur'ani maganar Allah ne, alqur'ani littafin Allah ne, khitabuhu, wahyuhu, tanziluhu, alqur'ani wahayin Allah ne, alqur'ani Allah ya saukar da shi, gairu makhluqin, alqur'ani ba halittar Allah ba ne.
Wa man qala bi khalqihi wa i'taqadahu fa huwa kafirun indahu. Duk wanda ke ganin alqur'ani halitta ne, idan dai ya kudurta, to ya fita musulunci. Yana cewa walau aradna isti'aba ma balagana min aqwalihim, da a ce za mu karkare a littafin nan mu ringa rubuta sunan malami malami wanda ya kafurta mai wannan ƙorafi, ya ce lahtaja zalika ila tasnifin mustaqillin, yana ma buƙatar a rubuta wani katon littafi. Idan za ka rubuta sunayen malamai waɗanda ke cewa duk mutumin da bai yarda alƙur'ani maganar Allah ne ba ya kafurta, ya ce wallahi za ka yi littafi ƙato, wato sunayen suna da yawa. To kafin shi ma, kafin al'imamu Sabuni, aka samu Hibatullahi bin Hassan al-Lalaka'i, domin al'imamu Lalaka'i shekararsa 1025 rabuwansa da duniya. A littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahlus Sunna, mujalla na 3, shafi na 312, shi sai da ya ƙirga ma. In ka dubi wannan littafin, in ka dubi littafinsa za ka gani, wallahi ya ƙirga. Ina da littafin sai da nabi kuma na gani. Ya ce faha'ula khamsu mi'atin wa khamsuna nafsan, sai da ya ƙirga sunan malamai 550, 550. Yana cewa au aksara min tabi'ina wa atba'i tabi'ina, tun daga tabi'ai da tabi'in tabi'ai, wal a'immatul mardiyyin siwa sahaba, wanda abu ne da ya taho a bayan zamanin sahabbai. Yana cewa walaw ishtagaltu bi naqli qawlil muhaddisina, inda zan shagalta in dinga ɗauko maganganun malaman hadisi, la balagat asma'uhum ulufan kasira, da sunayen malaman ya isa dubbai, ba ma ɗaruruka ba, wanda ya nuna aƙidar salaf kenan gaba ɗaya. Saboda haka yasa malaman suke ce, saboda su nuna mana haɗari, domin kafirci iri biyu ne. Akwai kafircin da za a ce ƙarami ne, mutum bai fita daga musulunci ba, amma akwai babban kafirci. To abin da malamin ne yake karanta da mu a littafin nan babban kafirci ne. Mun karanta cikin bayanin mu ɗin nan, mutum ya ce alƙur'ani halittan Allah ne babban kafirci. Saboda haka yasa ka dubi littafin Ibnu Qudama al-Mughni, mujalla na 7, shafi na 30, ya ce al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce fi rajuli yuzawwiju al-Jahmi, idan aka samu wani mutum ne aka ba shi aure da mai aƙidar, da wannan mai aƙida, al-Imam Ahmad ya ce yufarraqu bainahuma, wajibi ne a kashe auren saboda ba musulmi ba ne. Sai ya ce wa kadhalika idza zawwaja al-waqifi, ba ma al-jahami ba. Al-jahami shine wanda yake cewa alqur'ani halitta ne kai tsaye, amma al-waqifi shine wanda ya yarda alqur'ani maganar Allah ne, amma shi ba zai ce alqur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, amma ya yarda alqur'ani maganar Allah ne. To shine sai al-Imam Ahmad ya ce idza kana yukhasimu wa yaɗu, idan har kaga ya tsaya ma wannan aƙida yana kariya yana husuma a kanta, sai ce to hukuncin su guda ne. La yuzawwiju ibnatahu min haruri maraka min ad-din. Al-Imam Ahmad ya ce haka nan mai aƙidar, wato mai aƙidar Kala Kato, su ne waɗanda suke riƙe alƙur'ani kaɗai, ba ruwansu da wani hadisin manzon Allah. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ba daidai ba ne a bashi aure saboda ba musulmi ba ne. Al-Imam Ahmad ya ce wala minar rafidi, haka mai aƙidar Shi'a ba daidai ba ne a bashi aure. Wala min alqadari, haka mai inkarin ƙaddaran Allah, duk wanda zai yi inkarin ƙaddaran Allah ba daidai ba ne a bashi aure. Wannan magana da ya faɗa ba shi ɗaya ba ne, duk waɗancan malaman da muka ƙirga wallahi aƙida su kenan. Haka in ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 32, shafi na 61, su ila anir rafida hal tuzawwaj, shin mutum yana iya ɗaukan ‘yarsa ya ba mai aƙida Shi'a aure? Sai ce arrafidatul mahba hum ahlul ahwa'i wa bida'in wa dalalin. Wanda ke da wannan aƙida Wato aqida ce ta bata, aqida ce mai cike da bid'a. Wala yanbaghi lil muslim, baya kamata ga musulmi an yuzawwija muwalliyatahu min rafidiyyin, mutum ya ɗauki yarsa ya auraro mai aqida shi'a, ya ce bai taɓa halatta. Wa in tazawwaja huwa rafidiyya, idan ko shine ya auro mace mai aqida shi'a fa, sai ya ce sahhan nikahu, auren yana inganta, amma nan ma da sharadi, in kana yarju an ta tuba, in yana fatan akwai alama za ta tuba. Wa illa, in ku baya tsammanin tubanta, fatarku nikahiha afdalu, kada ya auren shi yafi. Me yasa? Li Allah tufsida alaihi waladahu, saboda yana haihuwa ne tana mai da yaran kuma aqidar shi'a. Yace wa mata zawwajuhu, akwai mutumin da kuma zai ɓoye kansa ya taho ana sallar jam'i da shi a masallacin sunna, sai an ba shi ‘yar ala annahu sunniyun fa sallal khamsa, ya nuna cewa ai yana aqidar sunna, an yi salloli biyar da shi. Thumma zahara annahu rafidiyyun la yusalli, sai daga baya sai ya fito da aqidarsa. Da mutumin da yana zuwa sallah, ana sallah biyar da shi a masallaci, ashe saboda ya auri wata ne, ana ba shi matar sai ya daina sallah, baya ma sallah. Ana samun fasikai ma irin masu irin wannan. Aw ada ila rafdi wa taraka salata fa innahum, ya ce to idan mutum ya yaudara har aka ba shi mata, daga baya ya fito da aqidarsa, ya ce yafsakhuna nikaha, wajibi ne a kashe wannan auren, saboda wato hadari ne mai girma, ba ƙaramin kafirci ba ne. Ana magana akan babban kafirci wanda yana fitar da mutum daga musulunci. Saboda haka yasa malamai ba su sassauci a wannan gaba. Amma in ka lura, mu a yanzu gani muke kamar ba komi ba ne, alhali babban hadari ne, babban hadari ne, domin yadda Allah ya baka amana ce, kuma Allah zai tambaye mu game da amanar da ya bamu. Wanda wajibi ne mutumin da ya taho neman aure a san aƙida shi, wajibi ne. Shi yasa musulunci ya ce a yi bincike, a yi bincike kafin a ba da aure. Amma sai ka ga ba wannan ba ne damuwar. Binciken da za a yi, yana da kuɗi ko bai da shi. Allah ka tsare mu. Mu ƙara sababin ya kawo hadisin 119. Qala Abu Shaykh, har yanzu dai bayanin wannan malami ne, Abdullah bin Muhammad muhaddisi Asbahan. حدثنا عبد الرحمن بن محمد بن حماد، أخبرنا يحيى بن حكيم، حدثنا يحيى بن سعيد القطان، يحيى بن سعيد القطان وابن أبي يحيى بن سعيد القطان يتي وابن أبي عدي عن الحجاج الصواف. Ya waɗannan dukkansu manyan malaman hadisi ne. Shi Ibnu Adi asalin sunansa Muhammad, bai kira sunan ba sai kira sunan mahaifin shi, Muhammad Ibnu Adiyi As-Sulami, sunan malamin kenan. Al-Hajjaj ana kiransa Al-Hajjaj bin Abi Usman As-Sawwaf, amma bai kawo Ibnu Abi Usman din ba. حدثنا يحيى بن أبي كثير عن عطاء بن يسار حدثنا يحيى بن أبي كثير عن هلال بن أبي ميمونة عن عطاء بن يسار عن معاوية بن الحكم السلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي، من الله يتي، إن صلاتنا هذه، إتونن صلى تامو، لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، maganar mutane ba ta inganta a cikinta, inna ma huwa zikirun wa tasbihun wa tilawatul Qur'an. Iyakar abin da ake yi a sallah ko da zikiri, tasbihi, tilawar alqur'ani. Amma asalin hadisin yanda ya zo a Sahihu Muslim, inna ma hiya tasbihu wa takbiru wa qira'atul Qur'an. Inna ma huwa tasbihu wa takbiru wa qira'atul Qur'an. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a nan, ita sallah maganar mutane ba ta inganta sai maganar wa? Maganar Allah. Kaga Annabi yana tabbatar mana ashe mutum yana furta kalma kuma kalmar a ce maganar Allah ce. Sai hadisin 120. Qala wa haddathana Abdan bin Ahmad al-Ahwazi حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة Abubakar bin Abi Shaiba sa'an al-Imam Ahmad ne, sa'an al-Imam Ahmad, wato yayi zamani ɗaya da al-Imam Ahmad. Kamar yadda al-Imam Ahmad ya shahara, haka shi ma ya shahara, a lokaci ɗaya suka yi zamani. Shi yasa ake cewa min aqrani Ahmad ibn Hanbali. Yana da littafai da yawa, akwai al-Musnad, al-Musannaf, kitab tafsir Ibn Abi Shayba. To hadisin nan na Ibn Abi Shayba ne. حدثنا أبو أحمد الزبيري، أبو أحمد الزبيري سننسى محمد بن عبد الله الكوفي، يتي حدثنا إسرائيل بن يونس الهمداني عن عثمان بن المغيرة عن سالم بن أبي الجعد الأشجعي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، حديث جابر، جابر يبعد لابارن النبي tun yana Makka kafin ya yi hijira sallallahu alaihi wasallam. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance ya aridu nafsahu ala nasi bil mawqifi. Manzon Allah yana bijiro kansa ga mutane a mahaɗa, mahaɗan jama'a, bil mausim idza kanat. Tun a jahiliya suna zuwa aikin hajji. To idan aka tafi aikin hajji akwai almawaqif. Almawqif a lokacin aikin hajji shine inda ake tsayuwa. Kamar misali a yanzu, na farko shine Mina, daga Minafa sai Arfa, daga Arfafa sai Muzdalifa. Duk waɗannan ana kiransu almawaqif, mahaɗa, matsaya. To duk inda annabi ya san Larabawa za su tsaya idan suna tafiyar aikin hajji, za a taru. To sai manzon Allah ya taho wannan taron, sai ya ringa bin su yana kira, ala rajulun yahmiluni ila qaumihi, shin akwai wani mutum daga cikin ku wanda zai ɗauke ne kai ni ga ƴan uwansa, in za su iya bani kariya? Fa inna quraishan, saboda ni ƴan uwan nawa quraishawa, qad mana'uni an uballiga kalama rabbi, sun hana ni in isar da maganar Allah mahaliccina. Wato annabi yana neman wanda zai bashi kariya a lokacin aikin hajji. Amma idan aka ce al-mawqif a yanzu, Muzdalifa ne. Muzdalifa ana kiransa da al-mawqif. Wato annabi yana neman wanda zai taimaka masa ya kai shi ga ‘yan uwansa su ba shi kariya, ya isar da maganar Allah. Kaga a maganar manzon Allah ashe saƙo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4734, da kuma Sahihu Fiqh Sira, hadisin 106. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukake faɗa a Suratu Tauba aya ta 6, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan aka samu wani daga cikin kafirai ya nemi tsaronka, fa ajirhu, sai ka bashi tsaro, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. Wato duk waɗannan hujjoji ne da yake kawowa saboda ya tabbatar da Alƙur'ani maganar Allah ne. Sai hadisi na ƙarshe. حدثنا أبو علي بن إبراهيم، sunansa Shaqiqun al-Balkhi, shine almajirin Ibrahim bin Adhama, Ibrahim bin Adham, Allah ya musu rahama. حدثنا محمد بن هشام البختري، حدثنا البختري، أصلي akwai kha'un ne ba ha'un ba ne. Muhammad bin Hisham al-Bakhtari, Bakhtari kha'un ne. حدثنا عمار بن نصير السلمي، حدثنا محمد بن شعيب بن شابور قال بلغني في قول الله عز وجل، ya ce labari ya iso da ni game da fassaran wannan aya ta Suratu Tauba, fa ajirhu, inda Allah ya ce ma annabi idan kafiri ya nemi tsaro ka bashi tsaro, hatta ya sama'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. Mecece maganar Allah? Qala, sai ce huwal Qur'an, shine Alqur'ani. Qala Abu Shaykh, sai Abdullahi bin Muhammad muhaddithu Asbahani ya ce fa Jabra'ilu, shi mala'ika Jibrilu, sami'ahu min Allah azza wa jalla, ya ji karatun Alqur'ani daga wajen Allah, ya ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ce Alqur'ani maganar Allah ne. Ta ina aka samu Alqur'ani? Shine ya fara mana daga farko, Wanda ya fara jin maganar Allah ɗin shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. Akan ce masa Jibra'il, kamar yadda za a ce Jibril, dukkansu sun zo cikin hadisi. Wa ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, wan nabiyyu, shi kuma annabi Muhammad, sami'ahu min Jibra'il alaihi salam. Annabi Muhammad ya ji karatun Alƙur'ani daga wajen Jibrilu. Wa ashabun nabiyyi, su kuma sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Sami'u minan nabiyyi, suka ji karatun Alƙur'ani daga annabi. Summa al-awwalu fal awwalu, sai na farko ya karɓa daga na farko, halum majarran, haka nan haka nan ila yaumina haza, har zuwa wannan rana. Wa ba'dana, kuma haka zai ci gaba har bayan mutuwar mu, yakunu kama kana qablana, haka zai ci gaba kamar yadda ya kasance kafin mu. Wa huwa kalamullah, don haka shi alqur'ani maganar Allah ne, gairu makhluqin, ba halitta ba ne. Wa man za'ama anna alqur'ana aw ba'dahu makhluqun, wanda ke riya cewa alqur'ani ko wani sashin sa halitta ne, aw shay'un minhu, ko wani abu daga cikin sa, fi halatin min alhalati, a wani hali daga cikin halaye, bi jihatin min aljihati, a wani yanki daga cikin yankuna, faqad za'ama anna Jibra'il sami'a min Allah makhluqa. Idan ka ce alqur'ani halitta ne, kamar kana cewa mala'ika Jibrilu ya ji wata halitta. Wa adda ila nabiyyi makhluqan, ya kawo wata halitta ga annabi Muhammad. Wa adda nabiyyu ila ummatihi makhluqan, shi kuma annabi ya ba ma al'ummarsa wata halitta. Wannan ko ba daidai ba ne. Sai kawo hujja da aya ta 15 ta suratul Fath. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna ta ƙoƙarin su canza maganar Allah. Wa kuma sai ya ce a suratul An'ami aya ta 34, ga amsar Allah gare su: wala mubaddila li kalimatillah, babu mai iya canza maganganun Allah. Suratul An'ami aya ta 34. Shi yasa ake kiransa qawwamu sunna. Wato malami yana da hikima, ka duba yadda ya ƙara maganarsa, suna ƙoƙarin su canza maganar Allah su mai da ita halitta, shi kuma Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi, babu wanda ya isa ya canza maganganunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu lada aminu muka dace da faɗansa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.